Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Kazamin Tabo, kashi na 39 na marubuciya Rahama Kabir, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Suna isa mami ta kira da ta Hindu, ba jimawa ta fito tare da wani ma'aikaci yana turo keke. Suka zo kusa da motar, sannan suka ɗauke suka wuce da shi cikin asibitin ta baya har zuwa wani ɗaki wanda yake ɗauke da gado guda ɗaya haɗe da TV da fridge. Da gani ɗaki ne mai tsada. Sannan yadda ta sallama wanda ya ɗauko Anas ɗin. Yana fita suka kama shi suka sa shi a gadon, suka cire mishi hijabin da safar. Hindu ce ta fita da sauri, su kuma suka zauna a kujera suna jiran dawowarta. Ba jimawa sai ga ta tare da wani likita suka so mu duba shi. Likitan ne ya tambayi mami abin da ya sanya shi dogon suma. Ta faɗa mishi da abin da ya same shi. Hindu tana ƙara yi mishi bayani, nan take ya gano matsalar, ya rubuta duk maganin da ya dace a ɗora shi a kai. Ya miƙa wa da ta da ta amsa tana godiya, sannan ya ce in ya farka sanar da shi ko da matsala. Ya danƙa wa Hindu komai, ya ce ta ɗora shi akan magani. Duk suka yi mishi godiya ya wuce. Hindu ce ta bi bayan sa, ba jimawa ta dawo tare da wata nas, suka shiga bashi allurori. Sannan suka sanya mishi drip. Suna gama, nas ɗin ta tafi, Hindu ta zauna suka shiga tattaunawa. Gaskiya Hajiya Khadija, zuciyarki tana da kyau, Allah ne kaɗai zai biya ki wannan jihadin da kika yi. Don bayan mun fita da likita yake ce mun abubuwan da ya sha sun so su taɓa mishi ƙwaƙwalwa. Amma yanzu maganin da aka ɗora shi akai, insha Allah zai tashi garau. Da zarar ya farka za a yi hoton kansa, sannan a yi mishi duk gwaje-gwajen da ya dace domin a san yadda za a ci gaba da kulawa da lafiyar shi. Alhamdulillah, mun gode. Sannan ba ni kaɗai bace ne jihadi, ke ma kin yi, Allah ya saka da alkhairi. Amin. Yanzu dai sai ku toshe kunnuwanku domin na san Hajiya Kausar za ta yi muku hauka. Ai ba za su san ga inda muka kawo shi ba. Yanzu ma ni zan tafi na bar Amira. Ba zan taba nuna na san me ke faruwa ba, dan kila za su je gida neman su. Gaskiya kin yi farar dabara. Gaskiya kin yi farar dabara. Kuma ni ma insha Allah babu wanda zai san suna nan balle har a fahimci wani abun. Allah ya sa. Bari na je, zuwa dare zan damu kwana tare. Kin ji Amira? Ki kula da shi da kyau, kar ki fita ko ina. Kin ga ɗakin akwai toilet a ciki, sannan da abin da zaki buƙata ki kira sai ki sanar min, zan sa a kawo miki. Amira ta ce to. Sannan su mami suka fita suka bar ta ita kadai. Ta ja kujerarta ta koma jikin gadon ta soma da na waya. Ba jimawa sai ga Bishira ta kira ta. Gaban Amira ne ya faɗi, ta ki ɗauka har ta tsinke, sai kawai ta mai da wayar salin ta ajiye ta gefe. Zuciyarta ta cika da fargaba da tsoro. Nan ta so makarantuwa da akan makiya na samun nasara. Nan ta ji sauki-sauki a cikin zuciyarta. Mami kuwa tana komawa gida ta sallami matan yayyinta 'yan rakiya amarya. Don motocin da suka kasu jiya daga Kano sun jira zuwa yau don su maida su. Haka suka rabu cike da farin ciki da kewar juna. Gida ya rage sai su Malama Raliya ne. Baki su ma ba jimawa za su yi ba. Za su wuce tare da Samira. Ina wace bayan sun tafi suka shiga gyara gidan ita da Fati. Mami na taya su. Sai wajen ƙarfe 11 likita ya je ɗakin Samira ya samu wayan ba kowa. Abin ya bashi mamaki da tunanin yaushe ya farka, ko kila suna toilet ne. Ya magana a ƙofar toilet din amma ya ji shiru. Ya tura a hankali, nan ma ba sa ciki. Take kirjinsa ya buga ya soma tunani ina suka je. Sai ya fita da sauri ya tambayi nurses ko sun ga fitar su, amma suka ce ba su gani ba. Ana ya tashi hankulan su da na security ya soma masifa akan ya za su yi sakaci har a fita da mara lafiya ba su sani ba. Nan yasa suka duba ciki da wajen asibitin amma babu su, babu labarin su. Cike da damuwa ya koma ofis ɗinsa ya kira wayar momi ya shaida mata. A zabura ta miƙe tare da dafe kirjinta tana wani haki kamar wacce ta yi tseren gudu saboda tsabar tsoro da mamaki da ya cika ta. Nan ta shiga tambayar sa garin yaya aka ta faru, ya bata labarin duk yanda aka yi. Nan ba su sanya aka yi suka fita ba. Momi ce ta kashe wayar saboda ba ta son jin wata magana sa tsabar takaici. Ta koma ta zauna ta shiga kwalawa Lima kira, da sauri ta zo. Tana amsawa sai ta sa ta kira mata Nabil. Kafin ya zo sai ga Bashira da sauri ta fito daga ɗakin ta saboda ta nuna wa su momi saƙon da Amira ta tura mata bayan kiran da ta yi mata ɗazun bata ɗauka ba. Bata ga saƙon ba sai yanzu saboda ta sa wayar a caji ne. Ki sanar da Abba cewa na sauya wa Anas asibiti domin wannan asibitin da suka kai shi bai yi mini ba. Bana tunanin za a kula da shi yanda ya kamata, kar ma su yi wahalar neman mu dan mun yi nesa da gida. Insha Allah yana samun lafiya za mu da gida.
Bushira ce ta karanto wa Momi, sai kawai ta jingina bayan ta jikin kujera saboda gabaki ɗaya ji ta jiri yana ɗibanta. Amira ta zume mata kadangaren bakin tulu, ta rusa mata duk tsarin ta lokaci guda. Tana da tabbacin in har Anas ya da hayyacinsa zai san halin da yake ciki, kuma likitan da ya duba shi zai ba su tabbacin matsalarsa. Kuma faruwa hakan wani barazana ce a gare su. Nabil ne ya zo, Bashira ta mika mishi saƙon ya karanta, sai ya saki wani mugun ashar yana cizon lebe. Da zai ga Amira a wannan lokacin kashe ta kawai zai yi a yadda yake ji a zuciyarsa. Cikin sanyin jiki Momi ta mike ta samu Abu a ɗakin sa ta faɗa mishi komai. Sake ajiyar zuciya kawai ya ce Allah ya kyauta ya sa mu dace, amma wannan lamarin daga wannan sai wannan abin ya fara fin ƙarfin kaina, dan yanzu ban san me zan yi ba akan wannan. Tunda ta ji za ta iya, ku rabu da ita har su dawo din. Wallahi Alhaji, ko sun dawo yarinyar nan ba za ta zauna mana a gida ba, dan annoba ce. Kwananta guda ɗaya a gidan nan amma ji irin rashin da'ar da ta zuba mana, shi Anas ya shaye ita kuma rashin mutunci, ai sai su haɗe su haukata mu. Abu bai iya cewa komai ba, amma ransa in yayi dubu ya ɓaci daga Anas ɗin har Amiran ya ji baya son sake ganin fuskar su a duniyar nan, baya ƙaunar matsala ko tashin hankali. Shi kam in dai tafiyar su zai sama mishi kwanciyar hankali, to zai yi fatan Allah ya sa kar su dawo. Haka Momi ta faɗin maganganu marasa daɗi a kansu, wanda da yawa sun yi tasiri a zuciya a bare ke jin ƙarin tsanarsa a zuciyarsa. Da yaga za ta sanya mishi ciwon kai ta dame shi, sai ya bata haƙuri ya ce ta tafi. Haka ta fito kamar za ta yi sama ta ɓangaren Kakus, nan ma ta zayyano mata komai. Ran Kakus ne ya matuƙar ɓaci akan abin da Amira ta yi, sai duk ta ji ba ta ƙauna auren nasu, ta shiga da na sani akan dama ba ɗaura auren ba, ashe alaka kai suka jawo jikinsu. Momi da ya ta nasarar tusa musu tsana Amira a zuciyarsu. Daga bisani ta baro ɗakin Kakus. Tana shigowa ɓangaren su ta ɗauki mayafi da ki ɗin motar ta, ta ce wa Nabila kai ta gidan sa Amira yau sai ta zayyana mata ɓacin ran da ta tura mata. Tukunna za ta huce. Suna isa gidan suka yi fakin a waje, suka matsa jikin gate. Momi ta shiga bugawa cikin rashin mutunci. Da sauri baba ya buɗe, Momi ta tuso kai kamar za ta bangaje shi. Nabil kuma yana biye da ita a baya, suka tsaya farfajiyar gidan ta soma kwalawa mami kira da ƙarfi. Mami da suke ciki suna gyaran gida suka fito farfajiyar da sauri. Ganin su Momi ne yasa suka tsaya suna kallon su. Inna ce ta iya ce musu lafiya. Momi ta shiga surfa mata masifa ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Ina za ta yi magana mami ta dakatar da ita. Momi sai da ta iyayen ta kafin Nabil shi ma ya dora da nashi rashin kunyar. Daga bisani mami ta dakatar da su da cewa wai duk wannan haya gagar ta menene ne? Kun zo sai haushi kuke yi kamar karnuka, me aka yi muku ne haka? Karnuka suna can Kano an turke wato iyayenki. Sannan yarki ta ɗauki Anas daga asibiti ta kai shi wani wajen ta ɓoye shi, to wallahi ki je ki nemo ta ta dawo da shi. In ba haka ba duk bala'in da ya same ku to ku kuka ja kanku. Allah ya raba mu da bala'i. Sannan ban gane cewa Amira za ta iya sauya Anas asibiti ba. Ai wannan ma hankali ba zai ɗauka ba. Sannan rashin lafiyar me yake haka da har za ta gudu da shi ya yarda. Dan Allah ku fice mun da gida da ki har dan naki, ba ku da hankali ga baki ɗayan ku. Gidanki gidan banza, kila ki kawai mai zaman kanta, wai sani ma ko Amira ma yar gaba da Fatiha ce, shi yasa bata yara a ƙasa ba har da yin cikin shege. To wallahi na baku daga nan zuwa yamma a fito mini da ɗana. Na barki da fitowar rana da faduwar ta ga mugun furucin da kika yi akan mu. Insha Allah zaki girbi da abin da kika shuka da hannunki, in ma alkhairi in ma sharri. Dan haka ku fitar mun a gida tun kafin na kira muku yan sanda su fitar mun da ku. Mami ta jawo ta cewa ta juyi sannan ta ce wa Nabil su je kawai dan sun gama kunsa mami haushi, musamman yadda ta ga idanuwar ta sun kawo kwalla akan maganar da ta gaya mata. Haka suka fice, mami ta sauke ajiyar zuciya. Inna da baba suka ba ta haƙuri, sai ta saki guntun murmushi. Kar ku damu, dama na san za su zo, Allah ya kyauta ya sa kuma mu dace. Suka amsa da amin, sannan suka koma ciki suka ci gaba da aikin su. Baba kuma ya koma bakin gate. Bayan sallar magariba mami ta haɗa kayan da za su buƙata a asibiti har da abinci ta sa a mota, sannan ta wasu baba sallama ta tafi. Dama tun rana ta sa Hindu ta siya wa Amira abinci da kuma 'ya'yan itatuwa. Haka ta wuce asibitin. Tana isa ta fakin ta ɗebe komai ta wuce ciki ta tura ƙofa. Amira ce ta taso ta taya ta riƙe wasu kayan, sannan suka shiga ciki gabaki ɗaya. Mami ta shimfiɗa a kafet madaidaici sannan ta zauna tana tambayar jikinsa ko ya farka. Ta ce bai farka ba, shine ta soma ba Amira labarin zuwan su mami. Ita ma ta sanar da ita saƙon da ta tura a Bishira. Haka suka taba hira abin ana kiran sallar isha'i suka tayi suka gabatar.
Bayan sun idar, Amira ta zuba musu abinci suka ci suka ƙoshi, sannan ta miƙe ta kunna musu TV ɗin da ke ɗakin, suka hau kallo. Suna kallo suna hira a hankali. A haka ne Hindu ta same su, ita ma ta ɗan yi musu hira, sannan ta yi musu sallama tare da faɗa musu ko da ya farka su kira ta, akwai wanda za ta turo sai ya duba shi. Sai ƙarfe wajen 11:30 Anas ya farka, ya buɗe ido a hankali, ya sauke a kan TV, sannan ya juya gefen sai ya gansa a zaune suna kallo. Ya daga kanshi sama ya kare wa ɗakin kallo, ya fahimci tabbas a asibiti yake. Sai ya soma tunanin me ya kashi asibiti, sannan ina yan uwansa, me yasa zai ga Amira da Mami a tare da shi. Tambayoyi da yawa suka cika mishi kai, wanda har sai da ya soma yi masa ciwo. Sai ya ƙoƙarin juya kwanciyarsa saboda ya gaji da riginginan da yake. Mami ce ta gani sai ta miƙe da sauri, Amira ma ta miƙe, suka dawo bakin gadon suna yi mishi sannu. Anas ne ya buɗe ido ya sauke sa kansu, ya ce cikin muryar kurame, me ya faru da ni aka kana asibiti, ina su mami da yan uwana? Ka kwantar da hankalinka, zuwa safiya zan maka bayani, cewar mami ta mayar masa da maganar kurame. Ya sauke ajiyar zuciya, limshe ido. Mami ta ɗauko wayar da ta kira Hindu, ba jimawa sai ga wani likita ya shigo ɗakin. Ya duba shi sosai, sannan ya ce za su kai shi wani ɗaki yanzu a yi mishi hoton kai tare da wasu gwaje-gwaje kamar yadda likitan da ya duba shi da safe ba da umarni. Nan take ya taimaka mishi ya keken marasa lafiya. Likita ya tura shi suka fita. Mami suna biye da shi a baya har zuwa ɗakin da za a duba shi. Ba bata lokaci suka soma aikin su. Su mami suna jiran sa a waje, sai wajen 12:15 suka fito da shi suka maida shi ɗaki. Likitan ya ba su magunguna, ya ce a bashi ya sha bayan ya ci abinci, sannan ya wuce. Mami ce ta sa Amira ta taimaka mishi ya wanke baki a cikin wata roba, sannan mami ta haɗa mishi ti mai kauri ta ba Amira ta miƙa mishi ya sha da kansa. Nan take ya shanye shi ta sai ce a sake haɗa mishi wani saboda ya ji daɗin shiga kuma yunwa da yake ji sosai, saboda tun shekaran jiya da safe rabon shi da abinci. Sai da ya gama shan ruwan ti ɗin ya warware masa hanji kafin nan ya ɗan ci soyayyen dankali haɗe da farfesun kayan ciki. Ya ci ya ƙoshi, sai ya soma fidda gumi domin ya ji ƙarfi sosai a jikinsa. Amira ce ta sanya mishi fulo a bayan sa ya jingina da shi, sannan ta koma ta zauna. Mami ta gyara kwanciya ta addu'a ta kwanta. Amira kuma zama ta ci gaba da kallo, Anas yana kallo yana kallo yana sata kallonta. A haka wani baccin ya fusge shi. Amira ta ga ya bacci sai ta mike ta zo ta gyara mishi kwanciya, sannan ta kashe TV ta zo ta kwanta kusa da mami. Ba jimawa ita ma baccin ya ɗauke ta. Washe gari mami ce ta sa inna ta haɗa musu abin kari, ta je ta amso musu suka karya, sannan ta ba Amira hijab da niqab ta sanya, ta ce ta je gida ta wanka ta sauya kaya sannan ta dawo. Amira tana fita sai ga mami ta dawo kujerar kusa da gadon Anas, shi kuma yana zaune jikin filo. Mami ce ta soma koro mishi bayanin da abin da ke faruwa har kawo ɗaurin aurensa da Amira da yadda ta ɗauko su daga asibiti. Bata ɓoye mishi duk makircin da momi ta haɗa mishi ba, wanda ta ji daga bakinta lokacin suna waya da Hindu. Maganar cikin Nana ne kawai bata faɗa mishi ba. Anas ne ya soma fidda ƙwallon tausayin kansa. Ba dan mami ce take faɗa mishi wannan labarin ba, to da ba zai taɓa yarda ba. Yanzu da a ce bata ɗauko su ba, da Allah ne kaɗai ya san irin halin da yake ciki yanzu. Ashe akan dukiya momi za ta iya salwantar da rayuwarsa wacce take kanwan mahaifiyarsa uwa ɗaya uba ɗaya. Wannan wace irin duniya ce muke ciki mai cike da ruɗani? Son duniya ya sa mutane su zama marasa imani. Mami ce ta kalle cikin tausaya ta ce, na faɗa maka wannan labari ne domin in kun tashi komawa gida ka yi taka tsantsan, sannan kar ka yadda ka nuna ka san komai gudun kar su kuma neman hallaka ka ta wata hanyar. Sannan kar ka sanya damuwa a ranka, komai da ya faru daga Allah ne, kuma bawa baya taɓa wucewa kaddararsa. Allah yana tare da kai muddin ka dogara gare shi. Na gode mami, Allah ya saka da alkhairi, kin mun gatan da na rasa a duniya, a yanzu ban da uwar da tafi ki. Ya faɗa cikin maganar kura mai hawaye yana fita a idonsa. Mami ce ta murmushi tana cewa tuntuni na ɗauke ka matsayin Amira, ba zan taɓa ganin abin cutarwa gare ka ba na zuba ido. Allah ya yi wa rayuwarku albarka. Ya amsa da amin, sannan mami ta koma kan kafet. Ba jimawa sai ga inda tare da likita ya duba shi sosai, sannan ya musu bayanin gwaje-gwajen da aka yi masa. Ya nuna babu matsalar komai a kwakwalwarsa, sai dai ya guje wa shan miyagun ƙwayoyi gudun samuwar taɓin hankali. Ya rubuce-rubuce cewa inda a ci gaba da bashi magunguna har nan da kwana 2 kafin a ga inda hali ya yi sai a sallame su. Suka yi godiya sannan suka wuce. Inda ta zauna a kujera tana cewa ai Allah ya auna maka arziki Anas, da a ce mami ba taimaka haka ba wallahi da yanzu Sajiya Kausar sun haukata ka.
Hajiya Khadija, da fatan kin sanar da shi komai. Ta ƙara magana tana kallon Mami. Mami ta ce, na faɗa mishi komai. Haka suka ci gaba da tattauna har Amira ta dawo, sai su Mami suka fice. Ta wuce gida, ita ma Hindu ta tafi gida domin ba ta da aiki da safen, dalilin Anas ne sa ta shigowa. To masu sauraro, anan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa ai saurare lafiya.